Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Darekta a hukumar Ƙasa a jihar Kano ya gargaɗi Sanata Barau Jibrin kan sukar gwamnan Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Darekta a hukumar kula da allunan tallace-tallace ta Kano Ƙasa, Kabiru Sa'id Dakata, ya gargaɗi Sanata Barau Jibrin da ya daina kushe ayyukan gwamnatin jihar Kano. Ya bayyana hakan ne a matsayin martani ga yadda Sanata Barau ke yawan sukar ayyuka da manufofin gwamnatin Abba Kabir Yusuf a Kano. Dakata ya yi wannan bayani ne a wata hira da ya yi da Freedom Radio wadda aka wallafa a shafin Facebook a kafan wasa labarai. Comrade Kabiru Sa'id Dakata ya bayyana cewa adawar da Sanata Barau ke yi wa gwamna Abba Kabir Yusuf ta rasa nasaba da buri na siyasa, musamman maye gurbin gwamna a zaɓen 2027. A cewar sa, Sanata Barau ya nuna rashin jin daɗi ne saboda ya fahimci cewa Abba Kabir Yusuf na da karɓuwa a wurin al'umman Kano, kuma hakan na iya hana shi cimma burinsa na siyasa. Dakta ya ce mai girma gwamna jihar Kano Abba Kabir Yusuf za a sake zaɓensa a shekarar 2027, zai kammala wa'adinsa na shekaru 4 sannan ya sauka a shekarar 2031. Idan Allah ya so, zai iya zuwa matakin tarayya a kowane matsayi, sanata ko shugaban ƙasa ko minista. Allah ne kaɗai ya san abin da ya tanadar masa bayan shekarar 2031. Ya kara da cewa Sanata Barau na ganin burinsa na takara ba zai cika ba, shi yasa yake nuna fushi da jin haushi ta hanyar sukar ayyukan gwamnatin Kano. Comrade Dakata ya kara da cewa sukan yi wa Sanata Barau Jibrin tuni akan abubuwa da suka shafi nauyi da ke kansa na wakiltar jama'a a majalisar dattawa, musamman wajen kare muradin talakawan Najeriya. Ya ce mun ce masa maimakon ya ringa nuna haushi da ci gaba da ake samu a jihar Kano, ya fi dacewa ya mayar da hankali kan abin da ya dace a lokacin da aka kawo dokar haraji a gabansu. Ya kara da cewa sanatan ya yi la'akari da irin matsi da dokar haraji za ta jefa talakawa a ciki da ba a kai ga wannan masaya ba. Dakta ya ce yanzu ana fargaba cewa duk lokacin da aka fara aiwatar da dokar, Allah kaɗai ya san irin halin da al'ummar Najeriya za su shiga. Comrade Kabir Sa'ad Dakata ya jaddada cewa idan maganar zaɓen gwamna ta taso, al'umman jihar su riga sun yarda da Abba Kabir Yusuf kuma za su zaɓe sa. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.